Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa. Kuka sosai su Jidda ke yi tun da suke ba su taɓa gamo da makamancin wannan rikitacciyar rayuwar ba, ba kuma su taɓa kawo faruwarta a zahiri ba sai yau. Ashe abin da ke faruwa a fim da hikayoyin marubuta yana faruwa a zahiri. Dafa kai Jidda ta yi saboda wani jiri da ke neman kwasar ta ƙasa. Da sauri ta durƙushe a ƙasa tana toshe baki da hanci saboda wani warin magani da ya doki hancinta. Da hanzari Zara da Walida suka yi kanta suna tambayar lafiya, haka ma Uncle Yahaya. Umma na daga tsaye tana kallon su amma ta kasa ko da motsa ƙafarta, balle ta zo gare su. Da hannu ta yi musu nuni da amai. Zara ta fahimta ta yi saurin faɗin, "Yaya Jidda, amai?" Kai ta ɗaga mata tana kuma danne bakinta don gab yake da zubowa. Kama ta suka yi da hanzari suka yo waje, ba ma su ƙarasa inda ya dace ba ta fara shi, babu ƙaƙƙautawa. Sauƙinta ma sun bar idanun mutane. Sosai Jidda ta galabaita, idonta sai lumshewa suke yi. Ga wani azababben ciwon ƙirji da ya taso mata lokaci ɗaya. Kafin ka ce mai tuni ta gama fita hayyacinta, daga nan ba ta sake sanin abin da ke faruwa ba kuma. A hankali ta buɗe idanunta da suka yi mata jingim saboda nauyi. Ƙamshin turarensa ne ya ba ta amsar shaidar yana kusa da ita. Ta kuma ɗaga idonta da ƙyar ta kai dubanta gare shi, dishi-dishi take ganinsa. Sheikh Aliyu da shi ma idonsa ke a kanta ya sauke ajiyar zuciya tare da kai bakinsa saman goshinta ya sumbata. Hannunta da ke cikin nashi ya matsa. Hannunta da ke cikin nasa ya matsa a hankali kafin cikin sanyinsa ya ce, "Sannu Jiddatul Khair, kin ji? Allah ya baki lafiya." Bata iya ce masa komai ba sai idanunta da ta maida ta lumshe. Hawaye na zirarowa ta gefen idonta. "Ya isa kukan haka, Hauwa'u. Ki kwantar da hankalinki, Abban ma ya farfaɗo. Likitoci na complain jininki ya hau. Ga shi kuma ba ke kaɗai ba ce ba." Babu shiri ta kuma buɗe idonta tana kallon sa kamar ya ba ita kaɗai ba ce ba. Kada dai maganar da yake ta ambata mata kwanan nan a ce ta zama gaskiya. Bayan tafiyar Maimuna wanka da kwana 2 sai ta yi ta fama da ciwon kai da jiki. Ko tausayi ya mata ba ta jin ya daina, sai ya fara ce mata, anya ko wannan ciwon nata ba na ƙanin Muhammad ko ƙanwarsa ba ne? Ko kaɗan ba ta ɗauki batun da muhimmanci ba, don ita dai bayan ciwon kai babu abin da take ji sai ciwon jiki, wanda take dangantawa da wannan hidimar haihuwar da suka sha. Kwana 2 da yi mata wannan zancen ya kasance da ita. Tun a daren yake ta maimaita mata lallai tana da ciki, don ta kuma canza masa gaba ɗaya. Ita maganar ma kunya ta yi ta bata. Ta ƙi ma yarda su haɗa ido balle ta yarda da maganarsa. Yau kuma sai ga shi ya kuma maimaitawa. Hakan kuma na nuni da cewa doctor ne ya faɗa musu. Hawayen da yake share mata ne ya sa ta dawowa hayyacinta. Ta kama hannunsa ta riƙe tana kallon sa. "Abba Muhammad, ina Umma yanzu?" "Sun wuce gida saboda Abba ya matsa a kai shi gida." "Don Allah mu bi su to, ina son ganin halin da Abba na yake ciki. Ko zuciyata za ta samu nutsuwa." "Kin ga ki yi haƙuri, dare ya yi yanzu. Kalli agogo, 1 saura fa. Insha Allahu da safe zan kai ki idan kin ji ƙwarin jikinki. Ni wallahi na warke." "To na ji, ya isa haka, bar kukan." Umma Muhammad. Murmushi ta yi ba don ta shirya ba, a duk sanda ya danganta sunanta matsayin uwa ga ɗansa. Tana jin wani sanyi a ransa, haka ma Maimuna. Yanzu gaba ɗaya ta koma kiranta Ummu Muhammad. Tana yaba karamcin waɗannan bayin Allah a ranta. A kulli yaumin ta musu kutse a zamansu, amma sai suka jawo hannayenta suka riƙe ta da zuciya ɗaya. Ita ko me za ta yi ta biya su da shi? Ajiyar zuciya ta sauke saboda abin da ta ji Aliyu na mata. Ta riƙe hannunsa tana tura baki kaɗan. Murmushi ya yi ya janye hannunsa yana tashi zaune, ita ma ya taimaka mata ta tashi. Da mamaki ta bi ɗakin da kallo sannan ta kalle su, "Yaushe ma na dawo gida to?" Ai tun bayan farkowarki a asibiti sai likita ya fahimci warin magani da asibiti yake yi ne. Ba kya so, don yunƙurin amai kika fara. Dan yunƙurin amai kika fara farkawa da shi, shine ya kuma miki allura a lokacin kuma Zara ta kira ni da wayarki a ɓoye. Don Uncle Yahaya ya hana a kira ni a tada min hankali. Jidda ta yi murmushi tana jin ƙaunar kawun nasu wanda take jin ƙaunarsa tamkar mahaifi. Da taimakon Aliyu ta yi wanka sannan ta rama sallolin da ke kanta, da ƙyar ya samu ta sha tea ɗin da ya haɗa mata. Tana gama sha ma ta amayar da shi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka hango tsantsar tausayinta a gare shi.
Ya gyara mata jikinta sannan ya kamo ta suka dawo ɗaki suka kwanta. Yana saka mata albarka da jera mata sannu. Washegari da ƙyar Aliyu ya yarda ya kai ta Gwammaja kusan ƙarfe 1 na rana. Don kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ba ta jin daɗin jikinta. Ga shi ta kasa cin abinci, ta ce sai ta je gida za ta ci awara. Kana doso hanyar shigowa cikin gidan za ka fara jiyo kukan Abba da samfatin da yake yi cike da sassarfa Jidda ta ida shigowa. Dan Aliyu yana mota sai ya jira ta masa iso. Mamaki ya kama Jidda ganin duk 'yan uwanta zagaye da Abba da ke riƙe da hannun Umma da na Uncle Yahaya yana kuka. Yana ganin ta ya saki hannayen su Umma ya miƙa mata hannu alamar ta zo gare shi. Ganin lamarin da take tamkar a mafarki, don haka ta yi tsaye ta kasa ko da motsi. Anty Zulai da su ma suke ta shace hawaye ta zo ta kama hannunta ta kai ta gaban Abba. Durƙushewa Jidda ta kuma fashewa da kuka mai ban tausayi tana faɗin, "Abbanmu, ka yi haƙuri. Ka ɗauki hakan a matsayin ƙaddarar da ba ta goguwa a rayuwar ɗan adam. Dama rayuwa tana tafiya ne da jarrabawa kulli yaumin." Abba ya katse ta shi ma cikin kuka, "Jidda, wannan ba ƙaddara ba ce kawai. Akwai son zuciya irin nawa. Na butulce ma ni'ima da rahamar da Ubangiji ya yi mini ta kyautar ku. Na wulaƙanta mata masu kyawawan zuciya a kan abin da ba su ke badawa ba. Na kasa sauke nauyin da Allah ya ɗora min na tarbiyyar ku da haƙƙoƙinku a matsayina na mahaifi. Na wofantar da matata da ɗan uwana. Na wofantar da karatunku, ina ta bauta ma 'ya'yan wasu. Kaicona da dukkan masu irin halayyata a duniya. Wallahi 'ya'yana ina jin matuƙar kunyar ku a rayuwata da tsanar kaina." Abba, ka daina faɗar hakan don Allah, insha Allahu mu masu yafe maka ne don duk duniya ba mu da kamar ka, kuma ba mu taɓa takaicin samun ka a matsayin uba ba. Sai dai abin da nake son tuna maka Abba, nau'in abin da ake samarwa a mahaifa na daga ɗiya mace ko namiji, ƙwan namiji ne ke ba da shi, sannan Allah Ta'ala dai ya ce shi ne ya halicce mu baki ɗaya kuma ya sanya mu maza da mata domin mu samu nutsuwa da juna. Amma kuma sai ya ce mafifici a cikinmu shi ne wanda ya fi tsoron Allah, sannan kuma ya ce maza suna da fifikon daraja a kan mata saboda sadakin auren da suke biya da kuma ɗawainiyar ciyar da matan da su mazan suke yi. Wannan kawai shi ne abin da ya sa maza suka samu fifikon daraja a kan mata. Amma kuma wannan baya nuna cewa su matan ƙasƙantattu ne ko kuma ba su da daraja, a'a. Akwai ma matan da sun fi mazan daraja nesa ba kusa ba. Kai, akwai mace guda ɗaya wadda matsayinta ma ya fi na mazan da suke rayuwa a duniya a yanzun dukkansu. Ku karanta ƙissar Maryam maman Annabi Isa alaihi salam, sadda aka haife ta sai mamarta take cewa ai namiji ba kamar mace ba. Ta nuna bata ji daɗi ba don ta haifi mace, sai nan take Allah ya ce ya fi ta sanin abin da ta haifa. Sai kuwa ga shi ya bayyana cewa wannan mace da ta haifa ta fi duk mazajen da take tunani. Ka ga kenan kasancewa mace ba aibu ba ne ba, ba kuma naƙasu ba ne. Sannan ka duba Nana Khadija uwar muminai, kuma ka duba Asiya matar Fir'auna. Ka duba irin su Sayyidatina Fatima, ga irin su Aisha da su Ummu Shuraik, wadda saboda ƙarfin walittakarta daga aljanna kai tsaye aka miƙo mata ruwa ta sha ta ƙoshi. Shin kana da wani namiji a yanzu wanda za ka ce ya fi waɗancan matan daraja? Don haka babu shakka maza da yawa masu wannan aƙidar suna kan kuskure. Amma su sani kasancewa mace ba aibu ba ne ba, ba kuma gajiyawa ba ne, illa iyaka a duba tsoron Allah kawai da taƙawa. Sannan idan ka duba sharhin da malamai suka yi wa hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce a yi wa mata wasiya da kyautatawa, da kuma hadisi wanda ya raini mata biyu zuwa sama za su kasance masu garkuwa tsakaninsa da shiga wuta. To waɗannan hadisan sun kore abin da mutanenmu suke faɗa, kuma su tabbatar da cewa mata suna da daraja kuma suna daga cikin waliyan Allah. Sannan kuma ba ƙasƙanci ba ne kasancewar mace. Sannan kuma idan mace ta ji tsoron Allah to za ta iya fin maza daraja. Idan ka duba Siyaru A'lamin Nubala ya kawo tarjamar manyan malaman hadisi mata, kuma shi ma daga cikin malaman shi akwai mata sun fi 50. Sannan a cikin Mizanul I'tidal yana cewa ba a samu wata mace ba wadda ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Don haka in ka ga mace malamar hadisi to amintacciya ce, ba a tuhumarta da yi wa Annabi ƙarya.
Malamai da yawa sun ambaci falalar mata a wajaje daban-daban. Saboda haka zamantowa mace babbar daraja ce matuƙar akwai imani da taƙawa. Kuma a cikin magabata akwai waɗanda har raba dare suke suna roƙon Allah akan ya ba su ‘ya'ya mata, ya ba su ikon yi musu tarbiyya. Wani kuma zuwa yake cikin dangin shi ya roƙi su ba shi ‘ya'yansu mata domin ya raine su, don ya sani cewa mace ce za ka raine ta dandanan ka sami gidan aljanna. Don haka mata suna da falala sosai, kuma duk mutumin da har ya gama haihuwa bai haifi mace ba, to ya kamata a yi masa jaje. Amma ko da a ce mutum a duniya ‘ya mace guda ɗaya tal ya haifa, to wannan a yi masa barka matuƙar ya iya juya tarbiyyarta. Mata babu shakka a Musulunci suna da daraja sosai in har suka ji tsoron Allah. Sannan kuma duk wani malamin da ka sani ya shahara a duniya, to in ka bincika za ka samu cewa mata sun yi ƙoƙari sosai a wajen tarbiyyar shi. Hatta malaman da suke ƙara ma juna sani da ku a nan, idan da a ce an dakata ta iyayenmu maza ne banda matan, to da ba mu zo kan wannan matsayin ba. Ku je ku yi ji tarihin Shafi'i mana ko Maliki ko Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal. Cikinsu wane ne mace ba ta yi masa tasiba a kan iliminsa ba? Imamul Bukhari albarkacin mace ya zama abin da ya zama a babin hadisi. Haka nan Sibawaihi a fannin nahawu ya gagarance ne a albarkar mace. Ibn Taymiyya kuwa ai Taimiyyar ma mace ce ba namiji ba. Don haka mata suna da tasiri sosai da amfani a rayuwa. Kuma duk wani wanda ka gan shi a duniyar nan yana ƙababa da tunƙaho, to arzikin mace ce. Don haka mata su ma mutane ne, kuma banda sadaki da ciyarwa babu abin da maza suka ɗara mu da shi. Amma kuma saurin kai mutum aljanna da saurin kai shi wuta, to babu kamar mata. Abu kaɗan za ka yi mace ka samu aljanna, kuma abu kaɗan za ka yi mace ka tafi wuta. Kuma ana iya gane nagartar namiji ne ta yanda aka ga yana kulawa da matarsa da 'ya'yansa. Abba, wallahi duk gaskiya kika faɗa Hauwa'u, ni ma son zuciya ne ya lulluɓe ganina da jina. Ya gana dole ne na gode muku matuƙa ke da Yahaya. Allah ne gatana, ku ne gatana, ku ne kuka tsaya tsayin daka wajen ganin tarbiyyar 'ya'yana da haɗuwar kawunansu a waje ɗaya. Ku kun kasance mutanen kirki, ababen alfahari da kwaikwayo a kowane mutum. Duk wanda Allah ya ba mu kyakkyawar zuciya irin taku ya gama cin ribar duniya da lahira. Don girman Allah ku gafarce ni akan kurakuraina ku da 'ya'yana. Wallahi na yi nadama, na yi nadama matuƙa. Daga Umma har Uncle Yahaya da su Jidda kuka suke suna faɗin sun yafe masa, su ma ya yafe musu. Ba ku yi min laifin komai ba wallahi. Ko ma kun yi min na yafe muku tuni. Wannan ruguntsumi ya mantar da Jidda Aliyu da ke ƙofar gida, wanda shi tuni ma ya gaji da jiranta. Ya shigo sauran da nufin yin sallama, sai ya ji kukan Jidda tana ma Abba nasiha. Hakan ne ya sa shi fahimtar akwai matsala kenan. Sai ya juya don wannan ba huruminsa ba ne ba ai. Haka Jidda ta yini a gida cikin 'yan uwanta ba ta jin daɗi. Awarar ma da ta saka Walida ta soya mata tana ci sai amai. Sosai ta ba su tausayi suka ta jera mata sannu. Da ta motsa Abba zai ce sannu Jidda kin ji, Allah ya raba ku lafiya. A yau kam duk wanda ka kalla a 'yan gidan su Jidda za ka fahimci suna cikin tsantsar farin ciki. Komai suna yin sa cike da walwala, ga su ga Abbansu a inuwa ɗaya suna hira da dariya, abin da bai taɓa faruwa ba a tarihin gidan. Sai dare Aliyu ya zo ya ga Abba ya ɗauki Jidda. Sai dare Aliyu ya zo ya ga Abba ya ɗauki Jidda suka tafi, sai da ya kai ta gidan Malam ganin Muhammad da Maimuna sannan suka wuce gida. Haka rayuwa ta ci gaba da tsabagen gudu da sauri, Jidda na ta rainon cikinta ga soyayya da take samu ga mijinta mai tsayawa a rai da ruhi. Dole ne ka gansu su yi matuƙar burge ka sosai. Watan Maimuna 2 a gida ta dawo yaronta ya yi ɓulɓul da shi tamkar tabari. Tunda suka dawo ɗawainiyar Muhammad ta koma ga Jidda, idan ka gansa hannun Maimuna nono zai sha ko kuma barcin dare. Hakan ne ya ba ma Aliyu da Maimuna ɗinsa damar cin soyayyarsu da kewar juna da suka yi. Abba ma dai jikinsa alhamdulillah, don za mu iya cewa ya warke sarai, sai dai kuma baya ko da iya miƙewa, koyaushe yana cikin wheelchair zaune, ita ce ƙafafunsa a yanzu. Idan ka je gidan su Jidda sai ka ga duk ya canza saboda kwanciyar hankali ta kuma samuwa. Sai dai matsalolin yau da kullum da ba za a rasa ba. Munir yana wajen Umma ta kama ta riƙe tamkar nata, yayin da duk gidan suka ɗauki son duniya suka ɗaura masa. A wannan yanayin ne kuma aka shiga hidimar bikin Zara da mijinta na Da mijinta Nazir. Sai Jidda ƙirjin biki ga shagali ga ciki da ya fito sosai kowa na gani. Sai dai tana ta ƙunshe abinta a hijab kar a gani. Dangi abokan wasa kam suka tasa ta gaba da tsiya. Ita dai nata murmushi. Sai su Anty Nafisa ne ke rama mata. Wannan karon ma Uncle Yahaya shi ne ya ma Zara komai don Abba ya ce ba su da uban da ya wuce Uncle Yahaya. Shi hoto ne a gare su, bai isa zuwa rana tsaka ba ya ce zai wata fifika a kansu. An sha biki aka kai amarsu Zara gidanta tana tiƙar kuka kamar su Jidda na taya ta a gefe. Kwana 2 da gama biki Jidda mutuwar Hajiya Deluwa ya baje gari. Ko da Jidda ta ji sai da ta yi mata addu'ar samun rahamar Ubangiji. Walida ta ce tab sannu yaya Jidda, wallahi kina da zuciya mai kyau. Duk abin da ta yi miki amma kike mata wannan doguwar addu'ar haka. Murmushi kawai Jidda ta yi bata iya cewa komai ba. Lokacin da cikin Jiddo don Uncle ya cika watanni 10 cif ta haifo ɗiyarta mace santaleliya. Murna a wajen ya Sheikh da Maimuna ba a magana, haka ma su Umma da sauran dangi. Ranar suna yarinya ta ci suna Maryam, aka sha walima da daddare. Washegari Jidda ta dawo gida wanka cike da kewar ɗanta Muhammad da ya Sheikh ɗinta da ‘'yar uwarta Maimunatu. Sosai Umma ta tsaya a kan kula da Jidda, yadda Abba ke nuna ma Maryam soyayya har mamaki take ba su. Koyaushe yana mamuƙe da ita, ko kukanta ya ji ya ta faɗa kenan wai sakacin Umma da Jidda ne. Su dai su Umma sai dai kawai su yi dariya. A haka Jidda ta gama wanka ta tattara ta koma ga ya Sheikh ɗinta, aka ɗora soyayya daga inda aka tsaya. Yayin da dukkan kulawar Maryam ta koma wajen Maimuna ita ma. Haka rayuwa ta ci gaba da shurawa cikin amincin Ubangiji da rahamarsa, wataran a ji daɗi wataran a yi kuka. Bayan wasu shekaru, rayuwa ta shura, gidan Sheikh Aliyu Abdulra'uf Maina ya zama na 'ya'ya da al'umma. Yanzun kam shi ne magajin malam ɗin na gaske. Dan Allah ya yi ma malam rasuwa shekaru 3 kenan da suka wuce. Hakan ne ya saka hidimarsa ga al'umma duk ta dawo kan Aliyu. A yanzun haka akwai 'ya'ya 9 a gidansa. Maimuna na da 5, Muhammad, Aisha, Hauwa'u, Umar da Aliyu. Jidda na da 4, Maryam, Maimunatu, Abubakar da kuma Usman. Rayuwa mai cike da farin ciki ce ke gudana a cikin gidan ya Sheikh. Ga girmama juna da sanin haƙƙin zama tare da duk sun zama manyan mata don da har Jidda sun yi ƙiba tamkar ba su ba. Sun zama iyaye, alamun girma duk ya bayyana a gare su. A yanzun haka su ke riƙe da islamiyyar mata ta ƙofar gidansu. Yayin da su ma ba su zauna haka ba, suna neman ilimi a wajen mijinsu. Ga kasuwancinsu na hijabai da suke yi da jallabiyoyi daga ƙasar Saudiyya, wanda Aliyu ne ya yi musu wannan hanyar. Rayuwar gidan na tafiya daidai gwargwadon iko, ba wasu tarin kuɗi ne da su ba, ba kuma talauci ne ba irin na an shiga uku an lalace. Ɓangaren gidan su Umma ma masha Allah, tuni Walida ma ta yi aure, yanzu haka daga su sai Munir da ya zama saurayi. Yana ta karatunsa ɓangaren shari'a. Tsufa sosai ya kama Abba da Umma, musamman ma Abba da abin ya haɗa da lalurar rashin lafiya. Don har yanzu a wheelchair yake yawo, shi da 'ya'yansa kam sai son barka. Dan su ne ke riƙe da gidan yanzu, cinsu, shansu, suturarsu, shi da Umma da karatun Munir. Duk 'ya'yansa mata ne ke yi, bai nemi komai ya rasa ba daidai gwargwadon iko. Shi ya sa lokuta da dama yakan zauna ya yi ta kuka idan ya tuna taɓargazar da ya yi na butulce ma Allah. Duk sanda wani a cikin 'ya'yansa ya zo gidan sai ya maimaita neman gafararsa, haka ma Uncle Yahaya. Shi dai sai dai ya ce masa don Allah a bar tuna abin da ya wuce, komai ya wuce ai yanzu. Shi ma Uncle Yahaya ya zama dattijo sosai, furfura duk ta taso masa, yaransa sun girma suna ta ɗawainiya da shi, har ma da Abba, sannan suna ta zumunci da su Jidda, abin gwanin sha'awa. Sheikh Aliyu Maina kishingiɗe a falonsa yana kallon wani program a Sunna TV, yayin da Maimuna da Jidda ke gefensa suna taya su hira.
Da ka gansu za ka fahimci tsantsar soyayya da kwanciyar hankali da ke tattare da su. Zukatansu fayau suke, babu ninkufarcin kishi mara ma'ana, haka ma adalin mijinsu. Kulawarsa tana a kan kowaccensu. A gabansa jug ne na kunun aya da yake ɗorawa. Yaro ne da ba zai wuce shekara 8 ba ya shigo da kuka, hannunsa riƙe da littattafai, yana sanye da yunifom ruwan ganye masu haske. Har ya shigo ya koma da baya don ya tuna bai yi sallama ba, daga Sheikh Aliyu har su Jidda babu wanda ya masa magana. Sai da ya koma ya yo sallama suka amsa aka ba shi izinin shiga sannan ya shigo. Har yanzu kukan yake yi. Kai tsaye wajen Maimuna ya nufa ya faɗa jikinta yana faɗin, "Ummina, kin ga Yaya Umar ya saka Yaya Muhammad ya dake ni."
Maimuna ta ce, duka fa auta. A lallai yau babu mai cin abinci a gidan nan tunda aka dakar min auta. Kai har Abbu ba za mu yi ma magana ba shi da Ammi. Baki Jidda ta taɓe tana miƙewa da faɗin. Sai dai ku kam ku ƙi ci Ammi. Sai dai ku kam ku ƙi ci Ummi. Ke ma kin san tsokanar Usman da hana bakin mutane zama shiru. Ai ni yaya ma bai min daidai ba da bai barka a ƙofar gida ka kwana ba. Ya ƙullo mana gidanmu. Ta ƙare maganar da hararar Usman da ke lafe jikin Maimuna. Murmushi Aliyu ya yi shi dai, rayuwar matan nasa na burge sa. Baka isa bambance 'ya'yan gidan na wane ne ba idan har ba faɗa maka aka yi ba. Sallamar Muhammad da ya zama ɗan saurayi ɗan kusan shekararsa 22 yanzu, ta katse su. Da ka gansa ka ga cikakken ustazu, ga tsananin kamanninsa da Aliyu sun fito ɓaro-ɓaro. Jidda ce ta amsa masa sallamar tare da ba shi izinin shigowa. Tun da ya shigo Maimuna ke dalla masa harara. Murmushi yana sunkuyar da kai cikin muryarsa mai sanyi da ba ta da maraba da ta mahaifinsa. Ya ce, afuwan Ummi, wallahi autanki ne ba ya ji. Ki dinga ba shi ruwan alwala ko zai daidaita. Muna karatu amma sai tsokanar 'ya'yan jama'a yake yi. Jidda ta katse shi da faɗin, ishirinka yarona, ita ma ai ta san halin abinta. Ni so ne ma ka bar su can ƙofar gida ya kwana ai. Wai Ammi, ashe yau Ummi za ta hana ni tuwo kenan a gidan nan. Gara dai mu lallaɓa ko Abbu. Aliyun da tun ɗazun yake musu dariya ƙasa-ƙasa ya ce, da gaskiyarka babban yaya. Mu lallaɓa dai Ammi, kai Ummi ta tura. Mu lallaɓa dai Ammi kar Ummi ta tura mu bayan ƙofa akan wannan autan nata sarkin shagwaɓa. Maimuna ta ce, da kun taimaki kanku kam. Dariya duk suka ɗan yi. Usman ya sauko daga cinyarta ya koma wajen Aliyu ya zauna a jikinsa. Abbu, Aliyu ya ce, na'am autan Ummi. Ta samu ne? A'a Abbu, ba ta samu ba. Zan ce maka dai na ma haƙura na daina kuka. Shi ma yaya Umar ɗin ne na yafe masa. Rungume shi Aliyu ya tare da sumbatar goshinsa, yawwa autan Ummi mai halin manya. Ai haka ake so, yanzu kai ma ka je ka ba ma yaya Muhammad haƙuri. Ka ce ba za ka sake rashin ji ba. Ka ji? To Abbu. Gaban Muhammad Usman ya je ya durƙusa, yayanmu ka yi haƙuri ka ji, ka ga Allah yana tare da masu haƙuri. In dai ni ne zan dinga jin magana, insha Allahu na daina tsokanar kowa a aji. Muhammad ya ajiye littattafan hannunsa ya ɗauki Usman ya ɗaga sama yana nufar ƙofar fita da faɗin, yawwa autanmu. Allah ya maka albarka ka ji? Amin yayanmu, Usman ya faɗa shi ma suna gab da fita. Da sauri Aliyu ya dakatar da shi ta hanyar kiran sunan Muhammad, hakan ne ya saka Muhammad amsawa ya jiyo, na'am Abbu. Ina su Maryam suke? Ba na ce ka daina shigowa gida ba sai ka ga sun shigo? Afuwan Abbu, na biyo Usman ne dama. Sallamar sauran yaran ta hana shi ƙarasawa. Maryam da Aisha kusan kansu ɗaya. Sun zama 'yan mata masha Allah, sai Hauwa'u Nur da Maimun wato Amatullah, su ma kansu ɗaya, sai sauran yaran maza Umar, Abubakar, Aliyu. Yaran gwanin sha'awa a tare suka durƙusa suna gaida iyayensu. Dan isowarsu kenan daga makarantar dare da ke a ƙofar gidansu. Alhamdulillah ala kulli halin. Godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai wanda shi ne ya ba da dama a lokacin rubuta wannan littafi nawa. Abin da na faɗa daidai Allah ya bani ladansa da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ya yafe mana baki ɗaya. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Mutum da Duniyarsa. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku gami da ɗaukan darussa masu yawa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin domin kawo muku zafafan labaru.